Juwa.
Kin daina go live ɗin kuwa? Kawo mun fankan. Nan gurin kar a ce za a biyo ta nan gurin fa. Kwata-kwata. Nan gurin kar a ce za a biyo ta nan gurin. Kwata-kwata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, 'yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ikonsa, ya yi ƙaddarawarsa, ya ainihin tara mu a wannan kafa ta wato ainihin Facebook da muka saba haɗuwa don wato isar da saƙo wanda ya zamanto cewa na wato ainihin gaggawa. Idan kuka duba za ku ga a rubutun da na yi, na yi bayani dangane da cewa Afakallah ba za ka iya wato Aibantawa ko kuma ɓata Dr. Idris ba, balantana kuma ka yi wato ainihin rusa masa wato ainihin da'awarsa, ba za ka iya ba. Jama'a, idan za ku iya a tunawa, lokacin da aka kama Afakallah, wanda ya kai har aka kai Afakallah prison. Bayan Afakallah yana prison, ya turo da wani saƙo, wanda wannan saƙo da ya turo da shi, ya turo da shi ta hanyar wato ɗan uwa Abu Aisha, mai wannan gidan TV na Ta'alim, wanda kuma ya buƙaci da ya yaɗa wannan saƙo duniya ta ji. Wala Allah a hikimansa da dabararsa, tunda ya bi ta ƙarƙashin ƙasa don ya cimma burin shi, Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara ba. To wala Allah idan ya bi ta wannan hanyar zai iya cimma burinsa wajen wato ainihin isar da wannan saƙo da yake so ya isar. To nan Abu Aisha kuma ya zo ya yi bayani dangane da wannan saƙo da Afakallah ya yi bayani, ya ce ya ziyarci Afakallah a gidan yari, sannan kuma ga saƙo wanda ya zamanto cewa wanda Afakallah ya wato ainihin bayar da isar ma gwamna, da kuma duk jawabai dai da ya zamanto cewa ya yi. Saboda haka lokacin da muka ji wannan saƙo, mun fito mun yi magana, ba don komai ba saboda wannan maganar ba magana ba ce wadda za a tsaya a ja ƙafa a kanta. Saboda haka ni ko da na ji maganar, da jin maganar da hawa online in yi martani akan wannan maganar, kwata-kwata ban kai minti 10 ba zuwa minti 5. A wannan lokacin sai mutane suka kasu kashi biyu zuwa uku. Wasu suka ga kuskuren Afakallah cewa ya za a yi a ce wannan maganar ya fito daga bakin Afakallah, kai wannan maganar zai yi wahala, anya ta ina ne za aka tabbatar da wannan maganar. Wasu kuma sai suka zamanto cewa suna cewa ai ya shiga cikin takura ne, ya shiga cikin takura, ya shiga cikin matsi ne, wala Allah shine dalilin da yasa ya zo yake yin wannan maganar da sauransu, tunda babu wanda ya san halin da yake ciki. Wasu kuma suka tsaya a tsakankani, su ba sa cikin wanda suke cewa a suke da tabbacin cewa Afakallah shi ya turo da wannan saƙo, kuma ba sa cikin masu shakku, su suna nan muzabzabi ne bai na zalik. To saboda haka lokacin da na fito ne wannan maganganun, wasu duk aka ta a bashi uzuri kaza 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 kaza. Alhamdulillah, muka ce to shikenan, za mu yi zaman jiran shi. Ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗa ta ji kunya. Amma ni billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da na ji wannan bayanin, a iya bayanin da na ji, na gamsu 100% cewa Afakallah zai yi wannan abin da sauransu. Na gamsu 100%. To amma tunda mutane duka an karkata cewa a bashi uzuri a gaije kila a yana cikin takura ne, saboda bari Afakallah ya fito. Idan ya fito, a nan ne za mu tabbatar da wa'annan abubuwa da sauransu, cewa maganganun da ya zamanto cewa ya yi maganganu ne na gaskiya ko kuma ba maganganu ba ne na gaskiya. Saboda muka ce to bari mu zauna mu saurara mu ga fitowar Afakallah. Kwatsam sai muka ji an ce Afakallah ya fito. Muna ji an ce Afakallah ya fito, Wallahi tallahi, kun ji na muku rantsuwa da Allah, jira nake yi in ji an ce ai Afakallah yau Juma'a ya fito ya yi khutuba a masallacin Juma'a, ya kuma yi jawabi na janye wannan bayanai da ya zamanto cewa ya yi. Ya janye wannan bayanai da ya zamanto cewa ya yi, saboda jama'a su gafarce shi, a yafe mishi, wannan yanayi ne da ya shiga da sauransu. Sannan kuma iya tunanina, ina tunanin cewa wala Allah Afakallah zai tashi, zai garzaya, zai tafi gida, ya je ya jajanta ma Dr. Idris na hali da ya zamanto cewa ya tsinci kanshi a ciki. Bayan lokacin Afakallah yana kulle, ya kamata ya zamanto cewa ya je ya jajanta ma Dr. Idris, tunda duk abin da yake faruwa yana samun labari. Saboda ya jajanta ma Dr. Idris, sannan kuma ya nemi afuwan Dr. Idris na wato ainihin laifuffuka da ya ma Dr. Idris cikin wannan sako da ya zamanto cewa ya bayar. Amma kwatsam yau ɗin nan sai muka zo muka ji wata katobara da ya zamanto cewa ya yi, wanda da wancan abin da ya je ya yi a matakin farko na turo wannan saƙon, an tsaya ne ana cikin shakka. Shi yasa mutane ba su watsar da shi gaba ɗaya ba, har aka ci gaba da masa ma addu'a. Amma duk masu hankali sun gane cewa ɗan ɓaramɓarama ne. Saboda haka tuntuni ma sun fita, sun sauka a tashar shi, sun san zai iya yin fiye da wannan abun. Wanda ba su san shi ba, wanda suke ganin ya kamata su ba shi uzuri, su suka raka shi, aka ce a rako shi a tuho wannan abun da sauransu. Sai ga shi nan ya je ya yi wasu maganganu na ɓaramɓarama na cin mutunci, wanda duk maganganun da Afakallah ya yi, duk maganganun da Afakallah yake yi, idan ba ku sani ba, to kaf wannan maganganun da Afakallah yake yi, yana yi ne da Dr. Idris. Amma kwarjinin Dr. Idris da shakkan shi da yake yi, da kuma ganin cewa yanzu alhamdulillah duniya ta riga da ta fahimci waye Dr. Idris, wanda kafin shi Afakallah akwai manya-manyan malamai, akwai manyan, wato akwai ɗaliban da suna nan a fake, jira suke kirista haɗo su da Dr. Idris su ce za su mishi wasu abubuwa da sauransu. Amma kwarjinin shi da shakkan shi ya sa cewa sun tsorata, ba su iya yi ba. To shi ma wannan abin sai ya hana shi wannan, amma bari ya biyo ta wasu hanyoyi na wato ainihin da zai yi wato ishara, da zai yi ishara don mutane su gane da Dr. Idris yake. To abin da nake so Afakallah ka gane, yanzu ka buɗe ƙofar wannan fitinar, kuma insha Allahu ta'ala in ba kai ka rufe ta ba, to mu ba za mu rufe ta ba. Wannan ƙofar da ka buɗe ba, na yi imani da Allah wannan saƙon da daddaren nan kafin ka yi bacci zai isa maka. Domin dama duk wanda ya siya wato ainihin rariya ya san za ta zubar da ruwa. Tun da ka buɗe wannan ƙofar, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba kai ka rufe ta ba, to za mu bar ta a buɗe, kuma za mu dinga maka ne shimfiɗa ne kaɗan kaɗan. Yanzu kaman inda ka fara, kamar yadda ɗazu na ji ɗaya daga cikin ɗaliban Dakta Ustaz Ali ya yi bayani, ka buɗe, to za mu ɗan haska ma mutane ɗan kaɗan. Idan muka haska ma mutane kaɗan, to daga baya kuma insha Allahu ta'ala zai zamanto cewa za mu yi wato na gaba. Dama na maka na ɗaya, yana da kyau ka je ka binciki na ɗaya da na yi, saboda ni na san halinka, za ka zo ka min martani. To in baka samu na ɗayan ba, to ka je ka nemi na ɗayan ka ji, sannan sai ka haɗa da na biyun nan, to sai ka ji daɗin yi min martani da sauransu. Sai ka ji daɗin yi min martani da sauransu. A Kafin in yi nisa, ina so in ɗan mayar da mutane baya kaɗan, mutane baya kaɗan, saboda su gane waye Afakallah, sannan kuma su gane matsayinsa a cikin al'umma da irin kallon da mutane suke mishi a cikin al'umma. Afakallah yana kukan cewa, kamar yadda yake nunawa a cikin mimbari, cewa babu wani wanda ya je ya taimake shi ya shiga cikin jarrabawa, sannan babu wani wanda ya je ya taimake shi. Tambayar da ya kamata Afakallah kama kanka shine, wa ya saka cikin wannan jarrabawa? Shin jarrabawan da ka shiga tsabar karantar da Alƙur'ani ne da hadisan manzala sallallahu alaihi wasallama da kariya da Dr. Idris, wanda kake iddi'a'in cewa kana bashi, kana wato ainihin yi mushi abubuwa, ka daɗe kana bashi kariya amma kuma baya gani? Wato dama kai ba wai Allah kake ba, ba addinin Allah kake ba kariya ba, Dr. Idris kake ba kariya. Wannan shi yasa gazawa ka ya bayyana da wuri. Abin da nake so ka fahimta shine, yanzu shi wannan jarrabawar da ka shiga, don Allah Afakallah, mu tambayi kanmu ma kanmu mujamala. Shin aya Alƙur'ani ne ka fassara? Da ka fassara ta aka zo aka kama ka aka ce ka fassara ayar ba daidai ba, ko kuma hadisai ne daga cikin hadisan manzala sallallahu alaihi wasallama shine ka fassara shi ya zamanto cewa aka zo aka kama ka, ko kuma a'a, ka je ne wajen raddi kai wani zazzafin raddi akan ba Dr. Idris kariya? Ina daman duk zagaye zagayen ka ce kana akan Dr. Idris ne aka kama ka. To shi akan wanne ne a cikin guda ɗayan nan kai wannan abun? Don Allah ranar Juma'a ka fito kama mutane dalilin kama ka. Bakinka ne Afakallah je saka a cikin bala'i. Kuma jama'a ya kamata ku gane, bakin shi, bakin Afakallah shine ya je ya sa shi. Kasan shi in ya tashi yana magana, in ya hau kan mimbarin nan, baya gane cewa su waye suke gaban shi, kuma baya gane cewa wannan wayar da ya kafe ta ake ɗaukan shi, duniya ce take kallon shi, kuma daga kallon nan take kiyastawa, take gane cewa yaya matsayin hankalin shi da rashin hankalin shi, ya matsayin tunanin shi da rashin tunanin shi. Shi duk baya ganewa, kuma baya gane cewa duk abubuwan da ya zo yake, duk mutanen da suke raga maka, suke ƙyale ka, kake zuwa ka ci mutuncinsa akan wayannan mimbarin da sauransu, wallahi duk mutumin da ka ci mutuncin shi, ka ga bai ya ƙyale ka, bai tanka maka ba, ko yayi wani abu ko, wallahi gudu yake yi, saboda ya fahimci cewa kai ba mai hankali ba ne. Saboda haka shi ba zai biye maka ba ka je ka dinga ka zubar mai da mutunci, musamman a idan mutanen da dama buri suke a zubar su ga mutuncin shi wannan mutumin ya zuba. Wannan dalilin yasa kake yin abubuwa da dama ake ƙyale ka. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, imma kwangila ka ɗauko ko daga wajen 'yan ƙungiya ko a gwamnatance, in ma kwangila ka ɗauko na cewa ƙila kai kana daga cikin akrabun nas, mafi kusanta a inda mutane suke lissafi ga Dr. Idris, kana ganin za a yi amfani da kai a rusa da awarsa, a taɓa shi, a zubar mai da mutunci, wallahi tallahi ka biyar musu da kwangilar, in ma kwangilar ka ɗauka, don wallahi ba za ka kai ba. Don tun daga saƙonka na farko aka riga da aka gane ka. Yanzu misali jama'a, hukuma ce fa ta kama Afakallah fa. Da hukuma ta kama Afakallah a wannan lokacin da ya zamanto cewa ya je ya yi wasu abubuwa a baya, wanda a wannan lokacin cewa shi ƙaura ba a tabbatar da shi ba, amma tun da ƙaura ya ci zaɓe da sauransu, wasu hutubobi da ya yi, aka binciko wasu, aka zo aka zaunar da shi, aka titse shi, aka kama shi. Sai hukumar nan sai ta mashi adalci. Ku ji wannan maganar fa. Sai hukumar nan sai ta daraja shi, sai ta daraja shi a matsayin shi da al'umma suke mashi kallon malami, suke daraja shi, suka girmama shi. Inda ya kamata a ce an musguna mishi, ba a musguna mishi ba, sai aka sako shi. Akan menene?
Akan koma gida, amma zaka ci gaba da zuwa, ana menene, ana ci gaba da bincika kana zuwa, tunda ka san ka'ida ta hukuma za ta iya baka ta ce kullum ka zo da safe, ka zo da yamma, ka zo da daddare, ko ka zo da kaza, ka zo kana sa hannu don a dinga gane move ɗinka, don kar ka je ka ci gaba da wani abu, ka gane dai kana ƙarƙashin kulawa ta hukuma. Sai aka ce mishi ya dawo. Don girman Allah jama'a, ku tambaye shi, ko kuma shi in dai har yana tsoron Allah, ya yarda cewa shi hafizi ne na Alkur'ani, kuma ya yarda cewa shi mai hidima ne ga addinin Musulunci, kamar inda yake iddia, idan ya faɗa a baya irin ɓaram-ɓaraman da ya zamanto cewa yake yi, kasan ya taɓa faɗa ya ce inda ana turo, inda har yanzu ba a rufe annabta ba, to kila da an turo shi a matsayin shi na annabi Afakallah daga wani yanki daga nan Bauchi, ba don komai ba, yace saboda tsabar karantarwa. To in har ka yarda karantarwar da kake na gaskiya ne, babu ƙarya a ciki, don girman Allah, wannan bawan Allah da kake so ka aibanta shi a idon duniya ya kira ka da shi, wanda akalla ba kasara ba sun kai su biyar ko shida. Don girman Allah, Dr. Idris ya kira ka tun kafin ka je gida, ya kira ka ya maka faɗa akan kar ka je ka sake wata magana, ko bai kira ka ya maka magana ba? Saboda yana da kyau irin wannan maganganun ba mu cika son mu fito da su ba, amma tun da har ka buɗe ƙofar, yana da kyau a haska ma mutane. Lokacin da aka ci aka sako shi na wannan ɗin nan, ba a tsoratar da shi ba, ba a wulakantar da shi ba, ba a ci mutuncin shi ba. Billahi azim, da Afakallah ya dawo, sanda Dr. Idris da Malam Yakubu da lauyan Dr. Idris da wasu, akalla ba ƙasar ba sun kai su biyar, sanda suka kira shi aka ja mai kunne: Afakallah, kar ka je ka sake yin wata magana akan mimbari, kaza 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 kaza. To tunda shi kun san yana da matsalan nan, duk wannan maganganun da aka gaya mishi sai ya zamanto cewa wallahi tallahi maganganu ne suka bi ta bayan kanshi. Na rantse da Allah, a inda nake ganin girman Dr. Idris, wallahi wallahi matuƙar wanda na san ba zai taɓa sani in yi wannan abun ba. Wato inda nake ganin girman Dr. Idris, Allah kaɗai ya sani. Babu inda za a yi a matsayin shi na uba kuma malaminmu, jagoranmu, ya ce mana kar ka yi kaza sannan je in ƙetare in yi wannan abu. Wallahi Afakallah haka ya tashi ya tafi kamar ya ji wannan maganar. Ko zan jama'a, juma'ar da za ta zagayo da ya hau kan mimbari ya dinga barin zance, ku je ku tuna kutubar in ba ya goge ba shafin shi. Ya hau kan mimbari ya dinga barin zance, ya dinga barin zance, ya dinga bayanai, ya dinga bayanai, ya dinga bayanai. Daga cikin bayanan ku tuna yake cewa ya taho yana tafiya kawai ashe hukuma suna nan, ya ce har da wani ma irin 'yan iskan zaune gari banza, har da shi aka zo aka kama shi, har da shi aka zo aka kama shi. Yanzu dan Allah wannan ya tozarta hukuma ne ko kuma ya daraja hukuma? Kuma a can baya fa an ce fa kar a mishi, hukumar ma ta rufa mai asiri, bata mai kaza ba. Duk a wannan mimbarin ya zo ya faɗi maganganu marasa daɗi a kai. To shine yana komawa cap aka riƙe shi, shine bai dawo ba sanda ya wannan watannin da yake faɗa, wata 3 ba kwana 1. Yanzu dan Allah jama'a ku tambayi kanmu, akan Dr. Idris aka kama shi? Akan Dr. Idris ne aka kama Afakallah ko akan ɓaramɓaraman da Afakallah ya je a bakin shi? To amma kun ji ya zo yana cewa wai a halin da ya shiga ciki ba a taimake shi da kaza da kaza. Waye saka a ciki? Kuma dama kai baka shirya bane a cikin wannan harkar da ka shiga, cikin harkar da a wannan baka shirya cewa zaka fuskanci jarrabawa kala kala ba. Manzara sallama ba ma barin garin Makka yayi ba, ba ma garin barin Makka yayi ba, bi ma'ana ba ma kulle shi aka yi ba, amma saboda da'awar tauhidi na kaɗaita Allah shi kaɗai, ba za a haɗa Allah da wani ba, sanda ta kai manzara sallallahu alaihi wasallama an sa mai takunkumi da shi da Abu Talib, ba za a siya a wajensu ba, ba za kuma a siyar musu ba. In suka zo za su siya, ba za a siyar musu ba. In kuma suka je za su siyar, ba za a siya ba.
Kuɗinsu sai ya zamanto wasted. In suna da wata haja ma da suke so su siyar, ya zamanto shirme. Duk a karatattukan ka, Afakalla, baka karanta wa'annan abubuwan cewa duk wanda ya kama hanya cewa zai yi ta'awa ta tauhidi zai fuskanci jarrabawa kala-kala da sauransu ba, kai baka karanta ba. To ko baka karanta ba, in dai kai cikakken ɗalibin Dr. Idris ne, ai Dr. Idris kaɗai jarrabawar da ya shiga a wannan jarrabawar ya isa ka gane hannun dama. Wannan fa jarrabawa fa ta tauhidin nan fa da aka zo ana yi fa, sanda aka yi shekara cir tun daga azumin bara har wannan azumin, sai yanzu nan ne Allah subhanahu wataala ya kawo mafitar abin. Kai duk baka karanta wannan abin ba, sai kawai ɗan kamu ɗaya kawai da aka maka, kawai ka zo kamar yadda kake faɗa, ka zo ka fara magana ba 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 ba, kamar tinkiya tana tafiya, kamar yadda kake faɗa tana kashi, haka ka zo ka dinga barin zance. Da'awar da kai shekara da shekaru ka zo ka rusa ta. Kuma wallahi tallahi dama wani ya faɗa ya ce ai kai Afakalla baka da wato kunya, za ka iya zuwa rana ɗaya ma wannan magana da ya zo ka zo ka faɗa ka zo ka rushe ta, kama nuna wallahi abin da muka tsammana za ka zo ka rushe ta kenan. Amma sai gashi yau kana so ka ƙarfafa maganganun da ya zamanto cewa ka turo, yanzu kana so ka ƙarfafa ta. Ba na so in fara da wancan ta wancan magana cewa ba a taimake ka ba da sauransu. Ni abin da nake faɗa ma, a dalilin menene za a taimaka maka? Domin kai ka sa kanka a cikin damuwa. Dan ba a taimake ka ba kuma ba za ka zargi kowa ba, domin babu wanda ya sa ka. Hasali ma in banda ma Dr. Idris din ma yana da haƙuri, yana da kawaici, kuma ya yarda da jarrabawarka kai a matsayinka na jarrabawa a gare shi, ya yarda da wannan abun da sauransu. An ba haka ba, ni in zo in zaunar da kai in maka magana kar ka yi abu sannan ka tashi, to ko kai ɗana ne na ciki na in ce maka kar ka yi abu ka je ka yi, sannan kuma in zo in sa maka hannu, wallahi ko zan sa maka hannu sai na bari an lullisa ka, ka gane matsayin babba. To goben an zo an gaya maka magana ba za ka kiyaye. To amma sai zamanto cewa Afakalla bai yi wannan abun ba. Sai zamanto cewa Afakalla bai yi wato ainihin wannan abun ba. Sannan jama'a, da nake ce muku cewa Afakalla abin da ya ɗauko yana ɗauko ya ɗauko hanya ne ya rusa da'awar Dr. Idris, kuma ya yi abin da zai kuntata ma Dr. Idris, sannan kuma ya jawo mai zagi a duniya. Su ne abubuwa wadda suka zamanto cewa kamar haka. Abubuwa kamar haka. Menene dalilin cewa lissafo wa'annan mutanen, ya ce duk wanda ya ce shi ya fitar da shi ba wa'annan mutanen ba, ya fito yake musu godiya, ya kira duka sunayen mutane kaf, amma bai kira sunan Dr. Idris ba. Bai kira sunan Dr. Idris ba. Me hikimar wannan abun? Ku tambaye shi me hikimar wannan abun in ba ya ɗauki hikdi akan Dr. Idris ba. In ban da ma cewa shi Afakalla wato ɗibgagge ne, shi kanshi Dr. Idris ɗin da kwana nawa ne aka je aka kai Afakallan, aka je aka ajiye shi, da wata fuska ne Dr. Idris a wannan yanayin da yake ciki zai je yi magana akan Afakalla a wannan lokacin? Dan Allah jama'a, mu maka mu adalci. Kaddara Dr. Idris lokacin da ya ma Afakalla magana, Afakalla bai ji maganar shi ba da sauransu, sannan kuma Dr. Idris ya ɗauki matsayin babba da sauransu. A lokacin da aka je aka kama Afakalla, aka je aka kai shi, don Allah a wannan lokacin Dr. Idris yana cikin shi ma yanayin halin da yake ciki, da wata fuska ne zai je ya samu gwamnati ya je ya mata magana Afakalla? Da wata fuska? Wajen alkali zai je ko wajen gwamna? Ana cikin wannan abun ne fa, ana cikin wannan abun ne fa, akai a kawo, ana cikin wannan abun shine fa wannan hukuman wajen sama da 200 nan suka jira gidan Dr. Idris. Daga nan ne fa shi ma Dr. Idris ya kama hanya ya tafi. Gaya mun, daga can ne Dr. Idris ɗin zai kira, ya kira gwamna ya ce ma gwamna a saki Afakalla, ko kuma ya kira alkali, ko kuma ya kira commissioner of police? Wa zai kira a ciki? Don Allah jama'a, ma kan mu adalci, a halin da shi Dr. Idris yake ciki, a wani hali ne zai iya fidda Afakalla a cikin wannan abun? Sannan kuma lokacin da Dr. Idris Duk da abubuwan da ya zamanto cewa fa Afakalla ya yi fa, Afakalla ku tambaye shi, ku ji, ku tambaye shi. Ni ba sai na faɗi irin gudunmuwar da Dr. Idris ya bashi ba, yana wa ai kafin ya je wajen Dr. Idris ya je. Ku kira shi ku tambaye shi, shin me yasa bai fito ya faɗa akwai gudunmuwa da aka haɗa aka tara wanda za a ba Dr. Idris? Dr. Idris ya yi waya ya ce aka gidan Afakalla ba. Me yasa bai fito ya faɗi wannan maganar ba? A kana so yana so ya faɗa ma duniya Dr. Idris bai mishi wani abu ba, saboda duniya su zage shi su ci mutuncin shi. Tunda har yau an gagara kama Dr. Idris da wani abu, to bari a nemo mafi kusa da shi wanda ake ganin yana da matsalar ƙwaƙwalwa a yi. Afakalla shi kaɗai ne wanda ya zamanto cewa ɗalibin Dr. Idris. Me yasa duk ba a je an yi amfani da wasu ba sai shi? Saboda sun gane cewa yana da matsala, mutum ne wanda ya zamanto cewa mai tuƙa da warwara. Ba su san cewa shi kanshi zaman Afakalla a wajen Dr. Idris, kamar yadda na faɗa, wallahi tallahi Afakalla jarrabawa ne a wajen Dr. Idris, jarrabawa ce. A yanzu dan Allah jama'a, in ba jarrabawa ba, mu ne fa muka tashi fa. Ni na tashi daga Jos, wasu sun tashi daga Kano, wasu sun taso daga Niger, wasu sun tashi daga kaza, saboda rashin hankalin Afakalla, saboda kawai ya samu matsala da wani wanda sai a karatu na gaba in yayi wasu martani, ai ni na shiga tsakankanin su na je na kashe sulhu. To akwai wata sarƙaƙƙiyar da zan fito muku da ita, amma wannan mu ajiye ta, ba za mu yi magana akan ta ba, sai ya ci gaba da buɗe ƙofar nan za ku gani. Kawai ka fito cikin kan mimbari masallaci, ka fito kana zagin mutane, kana cewa wai mun zo mun ci balangu, ka sa yan bidi'a suna ta mana dariya, ka sa ana sa hotunan mutane, ana sa su, ana sa ka kana zagin mutane, kana ci musu mutunci, kana cewa sun zo sun ci balangu kaza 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 kaza, wanda wannan balangun da kake faɗa da sauransu kai baka kawo ba, amma haka ka zo ka sa wannan. Yanzu wannan abun da aka ɗauka, mai hankali zai yi wannan abun fi sabilillahi? In kuma a karantarwa ne, a ina ne aka yi wa'annan abubuwan? Wanda duk wanda ya taso ya taho, abin da ya ɗauko shi ya kawo shi wannan gurin shine da'awar ya zo ya kare tauhidi. Amma ka zo ka ci mutuncin mutane, ka rusa yan bidi'a, sun ga haɗin kan da aka samu Ahlus sunna, abin nan ya ɗaure musu kai, amma kai kaɗai saboda iblis ne kai, kai kaɗai ka zo ka shiga ka rusa wannan abu. Kai kaɗai ka zo ka shiga cikin, ka zo ka rusa wannan maganar, ka ci mutuncin mutane, kuma ba tare da ka yi istisna'i ba, sai daga baya ne ka zo ka yi istisna'i, ka zo ka yi istisna'i ya zamanto ai wallahi Afakalla tun da ka buɗe wannan abun ko, to wallahi in baka rufe wannan shafin ba ko, wallahi tallahi zaka sha bayani. Ka zo ka yi duk wayannan abubuwan da sauransu. Yanzu ka duba, ku duba jama'a, ta inda za ku tabbatar da kamar yadda na gaya muku cewa mutumin da yanzu shi Dr. Idris zai fito ya jama mutane gorin ya ba su abinci, zai fito ya zo ya yi magana ya ce ya ba mutane abinci, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma shi gashi ya fito ya yi, wanda kuma mutanen da ba su tsammata ba, sai wasu su ɗauka kamar Dr. Idris ɗin ne ya sa shi ya zo yi wannan abun, wanda kuma in baka kusa da Dr. Idris ɗin ba za ka gane cewa shi Afakallan jarabawa ne a wajen Dr. Idris ba, ba za ka gane wannan ba. Haka ya zo, ku duba lokacin da ya zo ya ci mutuncin Balalau, ya zo ya ci mutuncin Malam Kabiru Gombe, ya ci musu mutuncin da tun da aka kafa duniya ba a taɓa samun wanda ya ci musu mutunci irin wannan cin mutuncin da ya musu ba. Ya yi musu cin mutunci inda yake so, amma daga ƙarshe da aka zo hukuma ta zo ta rarime shi, sai ya zamanto cewa ya janye. Kuma duk da wannan abun, dakta ba irin maganganun da Dr. Idris bai mishi faɗa ta ƙarƙashin ƙasa ba. Kai har sanda ta kai Dr. Idris sanda ya zo kan mimbari ya barrantar da kansa akan wannan cin mutuncin da Afakalla ya zamanto cewa ma wannan malaman, wanda idan da ba Dr. Idris ya takura, dole ce fa ta sa shi fa ya fito fa ya zo ya kare kanshi, ya fitar da wannan magana cewa babu hannun shi, wato ya fito ya nuna kuskuren da ya zamanto cewa Afakallah kuma ya ja mushi kunne da sauransu, saboda duniya ta gane ba shi ya sa shi ba, amma duniya tana ganin Dr. Idris ya sa shi, saboda tana ganin cewa abin da ya Afakalla shi ya Dr. Idris. Nan ko ba su san cewa shi Afakalla jarabawa ne a wajen Dr. Idris ba. Nan saboda ba su san cewa Afakalla jarabawa ba ne a wajen Dr. Idris. Yanzu dan Allah jama'a ku ji wani abun kunya, saboda yana so ya dinga amfani da wasu abubuwa, tunda duk ya san wanda Dr. Idris yake da matsala da su ta fuskar abin da yake da alaƙa da wato fatawa ko abin da yake da alaƙa da da'awa, sai ya zo ya dinga lissafo su, wai yana tare da su, yana tare da wannan, yana tare da wannan, yana tare da wannan, yana tare da wannan, haka ya dinga lissafo sunan mutane, wai duk yana tare da su, duk wa'annan mutanen yana tare da su. Bi ma'ana idan ba Dr. Idris baya tare da su, to shi yana gaya ma duniya kuma yana gaya ma wannan mutanen to shi yana tare da su, saboda ya ɓata ma Dr. Idris rai. Wannan yake nuna maka cewa ba dan Allah kake yin abubuwa ba. Yanzu dan Allah fa kalla bai ishe ka ishara ba, kai wata uku, kai wata uku a gidan prison, amma da ka tashi fitowa kai baka ga irin tarfan da aka maka ba. Ai na ga kun je kun goge wannan abin da sauransu. Ai kaga yara ƙanana ne suka je suka zagaye ka. Duk wani babba mai hankali ya zo wajen. Yara ƙanana ne suka je suka zagaye ka. Wannan kaɗai ya isa ya sa ka gane cewa abin da kake yi a ciki babu Allah a ciki. Wannan kaɗai ya isa ka gane wannan abubuwan da ka ɗauko na wannan hanyar da ka ɗauko, wallahi tallahi babu Allah, kuma wallahi rushewar ka kenan. Domin kai ka san cewa ba wai tsaba karanta da Alƙur'ani ba ne yasa aka ka shahara aka san ka a ƙasar nan. Kai ka san ba wannan ba ne. Kuma kai ka san ba tsaba karantarwa ba ne na hadisan manzon sallama da sunna da ba tauhidi kariya yasa aka san ka ba. Dalilin lokacin da yasa aka san ka shine lokacin da ka ci mutuncin su Balalau, shine dalilin da yasa aka san ka. Kai ka san wannan. Wanda kuma ya kamata in ni ne kai sai ya zamanto cewa tunda na nemi tubar su, to shikenan sai ya zamanto cewa sai in ba hanya ta da'awa ta karantarwa. A'a, sai ya zamanto cewa kai dukka hanyoyinka kawai da kake ɗauka kawai, kai burinka kawai za ka yi ka ci mutuncin mutane. Burinka ya za a yi ya zamanto cewa ka ci mutuncin mutane. Sannan da kake ƙoƙarin kalmar nan da kake kawo kai yau kai yau yau kai ne Afakalla yau ɗin nan, wai kai ne zaka ce wai kai jikan Ɗahiru Bauchi ne. Wallahi tallahi wannan maganar kaɗai da kai ta rusa ka. Wannan maganar kaɗai da ya zamanto cewa kai wallahi tallahi ta rusa ka. Yanzu sunnan ma izalan ma gabaki ɗaya ma kai ba salafiya ba, kai ba sunnar ba, kai yanzu gabaki ɗaya ma kana so ka nuna cewa ma kai ka ma koma ma ɗariƙa ma, tun da gashi ka ce yau kai jikan Ɗahiru Bauchi ne, na ɗaya kenan. Sannan na biyu ka ce za ka kai mai ziyara ba don komai don ka ƙirar dan girman Allah Afakalla, kar ka koma, kar ka fasa. Kar ka fasa. Wannan abin da ya zamanto cewa ka ce za ka yi ɗin nan, ba ma sai ko baka aikata ka kai ziyara ba, ayyukanka sun nuna wannan abin da sauransu. Sannan kuma don Allah jama'a ku ƙara yin hukunci, don Allah, don Allah ku ji wannan odiyon da Afakalla ya yi. Wallahi mun ajiye shi da ba ma sa ma mutane, ba ma sa ma mutane. Amma yanzu don girman Allah ku saurari wannan odiyon don girman Allah. Yanzu jama'a mai hankali, mai hankali, mai hankali zai yi wannan bayanan. Ku saurara ku ji. Kuma in kuna jin maganganun nan da ya zamanto cewa yake yi a cikin wannan odiyon ko a cikin wannan bidiyon ko, dala ku dinga alakanta shi da shi da Dr. Idris. Ku kalli maganar, za ku ga cewa kafin maganganun da Afakalla yake yi ko, za ku ga cewa wallahi tallahi ba kowa ba maganar a kan shi take sauka Yana cin mutuncin ahlus sunna, yana waye, yana waye. Amma ku koma ku gani, za ku ga maganganun da ya zamanto cewa Afakallah yake yi, za ku ga cewa yana yi ne a kansa. Kuma irin abin da ya ma Dr. Idris na cin amana, duk duniya Afakallah ba shi da gatan da ya wuce Dr. Idris. Duk duniya ba shi da gatan da ya wuce Dr. Idris. Amma yanzu gashi nan ya ɗauko kwangila yana so ya ci mutuncin shi. Bari ku ji abin da yake faɗa. In kuka ji wannan maganar da yake faɗa, don girman Allah jama'a, ku alakanta, ku dinga siffanta maganganun da ya zamanto cewa yake yi da wato ainihin wato Dr. Idris. Ku dinga siffanta shi da wannan maganganun da ya zamanto cewa yake da Dr. Idris. Ai gashi nan kuna kallon shi.
Ƙarya ne na faɗa? Ɗan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya. Amma bari mu muku wani magana na adalci mana. Kun ga 'yan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya ba, ku ahlus sunna. Ƙarya ne na faɗa? Ɗan ɗariƙa sun fi ku tarbiyya.
Kun ji maganar nan da yake faɗa, ya ce ku ahlus sunna. Wannan fa tun kafin a kama shi kenan fa. Wannan yake nuna maka cewa kenan ɗayan biyu ne. Dama wala Allah yana jikin Dr. Idris, amma yana ma Dr. Idris zagon ƙasa. Dr. Idris bai sani ba, yanzu ne Allah ya bayyana shi. Muna da maganganu da zamu yi a gaba. Domin wannan bidiyon yanzu gashi nan ka gani, tun ana zaman lafiya ne fa yi wannan bidiyon fa. Yake cewa 'yan ɗariku sun fi ahlus sunna tarbiyya. Ku ci gaba da jin maganganun da yake faɗa.
Ku ba ku da tarbiyya ku ahlus sunna. Fitsararru ya fi yawa a cikin ku. Kaɗan ne ahlus sunna mara fitsara, amma duk ahlus sunna ɗaɗɗai ne wanda ba fitsararre ba, maras kunya. In ji wa ni mai ikirarin sunna ne. Ahlus sunna da yawan su fitsararru ne ko marasa kunya ne. Ba su san darajar ilimi ba, ballantana su san darajar malam. Ina fata mun fahimta. Amma wa'yancan 'yan bid'an nan da kuke kallo, su suka san darajar ilimi kuma su suka san darajar malam. Ina fata mun fahimta. Duk yadda ka samu ɗan tijjaniya yana girmama malaminsa kuma ya san darajarsa. Duk yadda ka samu ɗan tijjaniya yana girmama ilimi kuma ya san darajarta. Ba haka bane? Duk yadda ka samu ɗan tijjaniya da ka je ka same shi a gaban malaminsa yana kimanta shi, yana darasta shi, baya cewa komai sai malam ya ce, baya ɗaga kai sai malam ya ce daga kanka.
Yanzu to don Allah jama'a, kun ji irin maganganun da yake. Zan samu ku yi haƙuri ku bi ni ku dinga jin abin da yake yi. Yanzu don Allah shi yanzu yana daraja Dr. Idris, har ya je yana faɗa in public yana cewa abin da yake ma Dr. Idris, shi Dr. Idris baya gani. To bari ku ji, Afakallah fa yakan yi khutuba fa ma Dr. Idris habaici fa, in ba ku sani ba fa yau fa ku sani fa. Wallahi tallahi Afakallah jarrabawa ne a wajen Dr. Idris. Ina gaya muku wannan kalmomin kuna ganin wasa ne, amma ku ci gaba da jin shi. Wannan ƙalubale ne da duk ahlus sunna ƙasar nan.
Kuma sun je wajen karatun to suna kimantawa, duk babba kuma suna ɗaukarsa da kima, suna darajta shi, kuma suna jin magana, kuma suna da tsari. Wannan gaskiya ne, ina fata mun fahimta. Yanzu da 'yan tijjaniya ne muke karatu da su a nan wajen, na rantse da Allah tsarin da duk aka saka za a yi ɗaya ba za su canja ba. Yanzu kaga akwai tsarin da muke da shi na wajen zaman mu ma na nan ba a canja ba, an yi a wato ka gani. Shi kanshi tsarin wajen zaman karatun kansa, in 'yan tijjaniya ka je ga yadda suke zama ba. Amma a nan malamin in ya ce ga yadda za a yi, ina babu. Idan kana neman almajiri maras kunya wanda zai kalli idan malamin sai masa fitsara, ahlus sunna ne. Ban taba ganin wani dan bid'a ya rashin kunya wa malamin shi ba, ban taba gani wani.
To yanzu dan Allah jama'a, mu dai mun samu Afakallah na ɗaya kenan dai wanda ya ma Dr. Idris rashin kunyawa kan mimbari, ya mamma Dr. Idris habaici.
Yau mun samu a cikin maganganun Afakalla, shi kuma yanzu muna so ya kawo mana malamai ɗalibin Ahlus Sunna da ya ci mutuncin malamin shi, ya tashi ya je ya ci mutuncin malamin shi. Afakalla, ka kawo mana wannan gurin. Amma kai yanzu gashi nan mun same ka, mun same ka wanda ba duniya duk ta san ka a dalilin Dr. Idris, a dalilin Dr. Idris ake maka alfarma, ake ganin darajarka, ake ganin girmanka, bayan cin mutuncin bayan Allah da ka je ka yi. Amma da dadiyan darajar shi da girman shi, da ana mashi kallon mutumin kirki, tsayayye ne akan abin da ya zamanto cewa na addini, ya shigar da kai cikin inuwarsa ka taso. To yau amma gashi kai ka zage ka ci mutuncin shi. Ku ci gaba da ji.
Amma na ga wanda ba zan ƙirga ba a cikin Ahlus Sunna, fitsararru marasa kunya, sai ka shiga cikin Ahlus Sunna. A cikin Ahlus Sunna ne wannan. Kowane dan banza kada ya sa bakin sa wannan magana. Kar wani dan Ahlus Sunna dan iska ya sa bakin shi a wannan magana. Gaskiya ake faɗa.
Yanzu dan Allah mai hankali zai wannan?
Yawwa, kowane Ahlus Sunna ya sani fitsararre ne shi, sai kaɗan daga cikin su.
To da Allah ku duba ba.
Marasa kunya ne, sai ka shigo Ahlus Sunna. In ka ji mutum ya zo ya yi gaba da gaba da malaminsa, Ahlus Sunna ne. Me ya kuna fahimta? Yawwa, duk rashin kunya nan da kake ji duk a cikin Ahlus Sunna ne. Fitsara nan da kake ji duk a cikin Ahlus Sunna ne. Me ana fahimta? Idan ka samu mutum yana naɗa kansa cewa shi malami ne kuma bai yi karatu ba, Ahlus Sunna ne. Ya kafa kyamara, ya yi ta banzan fassasari, ya yi ta kwaba cewa shi yoyi malami ne, sai Ahlus Sunna. In ka samu wanda yake gogayya da kafaɗan malaminsa, malami na malami ne, to ni ma ɗin na ruka, to sai ne Ahlus Sunna. An fahimta? Malami na malami ne, to ni ma yanzu malami ne, kuma sannan malami na bai isa ba, to sai ma ai Ahlus Sunna. Duk wannan rashin tarbiyyar a ciki yake. Kai ka ce shedan ne ubansu. Ina fata kun fahimta. Yawwa, kaga mutum yana kallon manya ma baya girmama su, to Ahlus Sunna ne. Ina fata mun fahimta. Kaga mutum yana alfahari da littattafai bai san su ba kuma, ko bai je ladabi gaban malaman ya koya ba, Ahlus Sunna ne. A ta'allum, ikrarin malanta, Ahlus Sunna ne, kuma jahili ne. A cikin Ahlus Sunna ne za ga mutum yana wani canja magana, yana wani irin motsi, yana magana aikace irin shi ya riga ya riƙa ɗin nan a ilimi. Kaji yana magana yana isa, ya isa ya cika, sai Ahlus Sunna. Ina fata mun gane. Amma su wa'yancan da kuke ce musu yan bid'a sun fi ku tarbiyya, sun fi ku tarbiyya, sun fi ku girmama malamai, sun fi ku darajta su, sun fi ku ganin darajan ilimi, sun fi ku duk wannan. Kaga mutum ladabi gaban manya, to wallahi yan bid'a. Me ya kuna fahimta? Amma Ahlus Sunna ba abin da ka iya kai, jahili ne. Ahlus Sunna jahili ne kai. Na fata an gane. Ahlus Sunna kai jahili ne, jahilci ya fi yawa a cikin ku. Ba karatu sai zunzurutun jahilci. Karatun bata samu ba sai kiran malanta. Na fata mun fahimta. Kana cikin gaban malaminka ka kafurta shi, kana gaban malaminka ka mai fitsara, ya kawo hadisi ka ce wannan hadisin da'ifi ne, malam jahili ne, sai Ahlus Sunna. Ina fata mun fahimta. Ya ja aya yayi sabakul lisan, wanda kuskure ne yayi, kuma a matsayinsa na dan adam dole zai yi kuskura, ko ba haka ba ne? Da yayi kuma daga nan lokaci guda ka zo ka ce a malam yayi kuskure, mu mun fi shi iyawa, ga yanda ayan take nan, sai Ahlus Sunna. Ina fata mun fahimta. Yayi fassara yayi kuskure, kai kansa, kai kansa. Yayi fassara yayi kuskure, nan da nan kai kuma kai kansa, malam jahili ne, kai ne mai ilimi. Da yayi kuskure kai kansa ka ce malam jahili ne, sai Ahlus Sunna.
Ka zauna ka je ka nemi ƙasar ɗin malami, ka tsuguna kana ji ɗaya bayan ɗaya, sai ka nemi kuskure, kana neman kuskuren kuma ka zo ka baza kyamara ka ce malam jahili ne, sai Ahlus sunna. Ka je ka zauna ka ji ƙasar ɗin daga farko har ƙarshe, baka samu wajen kamawa ba, sai ka ji mutum yana baƙin ciki dan bai samu kuskure ba. Shi abin da yake so ya shiga ya samu kuskure ya yi mata kaca kaca, to sai Ahlus sunna fitsararre mara kunya kenan. Amma dan bid'a tab baya son ya ji kuskuren malaminsa. In ya ji ta ba, to zai ga ya zai iya gyara ta ne. Kuma hakan yana da kyau, kaga kuskuren malamin kan ka zo kana ce da ka gyara din, daidai ne, ka nema masa mafita. Wannan yana da daidai da abubuwan da malamai suka rubuta a cikin littattafansu. Kun gane? Yana daidai da yawan malamai in sun zo sun yi littafi da aka ji a cikin littafin suna cewa duk wanda bakinsa take da kyau ya dan gyara mun kuskure na, ya ƙoƙari kuma ya kauda kai a kuskuren, ya duba abubuwa masu yawa na daidai, to waɗannan sai su yi belin kurakurai na. Duk malama abin da suke faɗa kenan. To amma da yawa hawa suke su nemo kurakuran masu mata kace kace. A cikin Ahlus sunna ne zaka ji mutum ya shiga yana son yayi naƙadi wa manyan malaman da suka yi rubutu shekara 500 da suka gabata. Shi yanzu ya dunkuru, ya bunƙasa. Malamin kaga kuskuren, amma dan manufan ya shiga, shi ma ya zama malami, ya zama ibn nan ko jahili, bakin jahili. Sai a cikin Ahlus sunna bai yi karatu ba kuma yana kiran malanta, yana kuma sanya izza wa kansa. Idan wani fa ya zo yana magana a cikin almajiran Ahlus sunna ba abin da ya sani in banda haya Islamic da ta sa ya ɗan ji larabci, bai san ilmomin nan ba. Zaka ji ya zo kai tsaye kawai yana magana, kai ka ce shine Ibnu Qudama. Wala za ka ji mutum yana magana da izza, ya bugi ƙirjinsa yana magana, ya kace shine Ibnu Qudama. Amma jahili kawai, bakin jahili baka wala. Sai a Ahlus sunna ba tarbiyya. Ahlus sunna ba su da tarbiyya. Ahlus sunna fitsararru ne. Ahlus sunna ba karatu. Akwai littattafan da Ahlus sunna da yawa ba su isa su karanta ba, ba abin da za su iya cikin ta. An gane? Akwai littattafai da yawa Ahlus sunna wallahi ba su iya karanta shi ba, ba su iya ba. Ahlus sunna zai iya karanta maka Alburda ne? Nan Alburda ya santa ne? Bai santa ba. Badamasi bai santa ba. Ishiriniya bai santa ba. Ashariyat bai santa ba. Ta'limul Muta'allim bai santa ba. Maqamatul Hariri bai santa ba. Mudawwana bai santa ba. Askari bai santa ba. Ibn Rushd bai santa ba. Ina fata kun fahimta, duk bai san su ba.
Yanzu dan Allah jama'a, don girman Allah jama'a, based on wannan abin da kuka ji, a ina zaka sa Afakalla a ciki? Ko dai ya ɗauko kwangilan rusa Ahlus sunna da sunna da Dr. Idris, ko kuma yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Duk maganganun nan da yake yi, yana maganganu ne a cikin wato rashin sani. Ko dai yana yin maganganu a cikin rashin sani. Sauraka abin da ya sa muka ni na yi wannan bidiyon kenan, saboda jama'a dan haska muku ku gane wane ne a Afakalla. Amma za mu ba shi lokaci, za mu ba shi lokaci duk ya tattashi maganganun nan da ya yi. To daga nan ne kuma idan muka fito za mu yi all out, abin da Turawa suke faɗa kenan. Za mu fito gabaki ɗaya, za mu fito gabaki ɗaya. Amma dai da ku ɗan ji dai wannan dai mun ɗan haska muku ne ku ji wato abubuwan da ya zamanto cewa yake wato ainihin tafiya. Wallahi kuma ni ina ba da shawara, wallahi a gaggauta kai Afakalla asibiti a je a duba mashi ƙwaƙwalwa. Na faɗi wannan maganan tun a wancan karatun, kuma ma yanzu ma ina ƙara jaddadawa, wallahi tallahi a je a kai shi asibiti a duba mashi ƙwaƙwalwa. Wannan shine iya maganan da ya zamanto cewa zan yi. Amma ku same mu a wato ku tare mu a karatu na gaba insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.